بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله. ‘Yan uwa masu bibiyar gidan talabijin ɗin Sunna TV, musamman masu bibiyan wannan shafi namu na Sunna TV Official, kamar yadda kuke gani, mun yi babban kamu. Kicibis mun ci karo, mun kuma samu damar zantawa yau da shehin malami, farfesa akan harkan cyber security, Sheikh Malam Profesa da wasu laƙuba barkatai, Isa Ibrahim Pantami Abu Abdulrahman. Gashi yau muna tare da shi a garin Maka. Mun zo masa ziyara a masaukinsa da ke dab da harami. Yayin da muka nemi ya ce ba mu dama don mu ɗan tattauna da shi kan wasu tambayoyi da na san kuma masu jin mu da sauraron mu za ku so ku san amsar su. To, muna jiran ku ku miƙo mana naku tambayoyin don mu isar da su zuwa gare ku. Gabanin mu ma ce komai, zan so Sheikh, ina jin daɗin wannan sunan saboda suna ne babba a gurina, babban malamin musulunci ko masanin technology. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda ya saba ganin ka kana kujerar mulki ya ganka a yau, sai ya ga wato fuskar ka ta ƙara annuri, alamar nutsuwa da kwanciyar hankali a jikinka, wato ba sai an tambaya ba, domin Bahaushe ke cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Ni da masu sauraronmu da masu kallonmu za mu so mu ji ko Professor zai faɗa mana ya yake ji a yau bayan ya sauka daga wannan jagoranci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora masa.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. To, ina mai farawa da godiya zuwa ga ɗan uwa Fadilatu Doktor Al-Muhaddith Ibrahim Adam Umar Disina, hafizahullahu ta'ala, da ya yi hijacking ɗina a daidai wannan lokaci da cewa sai na faɗi kalma ɗaya ko biyu. Bil hakika ba ni da nufin haka, kawai mutuncinsa ne da girmansa a wurina ya sa na gaba zan iya ce masa a'a ba. Kula ga wannan na ce to bismillah, amma ba haka ba ina da wasu sabgogi gaba gare ni, kuma kamar da ya faɗa ina ɗan cikin kwanaki da mutum yake ɗan hutawa kuma yake fatan ya yi wasu ibadu da su ƙara masa kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina godiya da dama da aka bayar na biyu da kuma hukumar gidan talabijin ɗin Sunna TV da ake amfanuwa da shi a kusan dukkan garuruwanmu da ƙasashen da ake magana da Hausa. Duk waɗanda suke da guduma wajen tabbatar da wannan abu ya ɗore, Allah ya saka musu da alkhairi. Tambaya da ɗan uwa ya mai ma'ana shine yaya nake ji bayan an kammala. Bil hakika kammala aiki ya sa na samu ƙarin peace of mind, tsarin nutsuwa da kwanciyar hankali, tare kuma da cewa mutum ya samu ƙarin yalwa na lokaci na yin wasu abubuwa masu amfani. Tun shigan mu aiki 2019, President Muhammadu Buhari ya yi nominate ɗinmu a matsayin ministers. Da ba mun riga mun san in kai tsawon kwana shine zuwa ƙarshen mulkinsa, 29 ga watan Mai. Gabanin nan wasu masu aiki a wurare da dama an kore su, wasu an dakatar da su, wasu an cire su, wasu an bincike su bincike marar daɗi. Allah ya taimaka ka shiga cikin irin waɗannan kacaniya duka ka kammala ka fito, kuma ka fito ba wai kawai ka gama ka tafi ba. Assessment da Foreign Commonwealth and Development Office, FCDO, Da KPMG da Office of the Secretary da Government Federation sun yi assessment da suka gabatar da report din 17 da 18 ga watan Oktoba 2022. Abinda suka yi assessing da amanar da aka bamu, mun kai 43 a ministoci, amma report ɗinsu sun nuna cewa ba dan na iya ko na isa ba, performance ina fi na kowa a Najeriya. Wannan aikin da suka yi daga Turai suka zo, kamar FCDO suka yi, kuma suka gabatar da shi ga shugaban kasa a wancan lokacin, Muhammadu Buhari hafizahullahu ta'ala, kuma duka ministoci kowa yana wurin, sannan kuma kowa an ba shi rahoton. To kaga ka yi aikin kuma a yi assessment ɗinka independently, a ce ka kammala da A++ a duk abin da aka bani, ba wanda na ci kasa da A. Dukkanin asaban da aka ban guda takwas ne, kowanne an ce ka yi delivery. To bi hakika kaga kammalawa da kuma kammalawa da nasara ba karamar abu ba ne. Lokacin da na zo wajen nan, gudumawar da ɓangaren mu yake ba wa tattalin arzikin Najeriya ga baki ɗaya a duk wata 3 tsanani shine naira biliyan 51 dukka sektan namu. Amma da na ɗauki aikin daga 2019 zuwa Oktoba da suka gabatar da report da suka yi bincike da kansu, suka bi duk inda kuɗin gwamnati ke shiga, suka samu mun ƙara wannan daga biliyan 51 a wata 3 zuwa sama da biliyan 408 a wata 3. Ƙari kawai na yi increase revenue generation, suka ce by 594 and 93%, 593% ƙari kaɗai. So kaga wannan bil hakika ka kammala kuma da nasara, kuma waɗanda suka zo Turawa da wasu masana irin KPMG da FCDO a yi assessment a ce komai da aka baka amana e ka ci. To a matsayinka na musulmi ai dole ka sake samun kwanciyar hankali. Shi shugaba Muhammadu Buhari da ban aikin, a kullum muka gabar ya ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, amanar da na baka ka kiyaye ta, Allah ya taimake ka yadda kake tsaya kake taimaka mu." So ba zan yi irga sau zai ce madalla da abin da kake ba, Allah ya taimake ka. Rahoto na ƙarshe da aka yi masa akan samar da gwamnati kuɗin shiga, kawai report da ya rubuta sai ya turo mun, sai ya ce mun "Well done." Kawai abin da ya tura mun kenan, "Well done." So kaga waɗannan abubuwan ba wai kammala abu yake da daɗi ba, kammalawa da nasara shine abin da ya fi komai daɗi. In ka kammala da nasara to ya fi komai. So bil hakika an shiga, kuma shigar nan da aka yi daman in an daɗe an kai karkar 100% shine 29 ga watan Mayu 2023, kuma alhamdulillah an kai kuma da nasara, kuma an fita da nasara. Kuma a lokacin fita din shugaban kasa ya kara karrama ni da CON, Commander of the Order of the Niger, wanda kusan shine mataki na uku mafi girma a Najeriya na karramawa da za a iya mutum. So bil hakika malam, akwai kwanciyar hankali a matsaya na almajiri, a shiga lafiya, fita lafiya, kuma da nasara, alhamdulillah.
A shek, duk da cewa baka amsa man tambayar da na tambaye ka ba, amma ka ja zuwa ga wani abin da yake ya fi wannan muhimmanci. A zancen cin nasarar ka da maƙiyi da masoyi da ɗan hamayya da wanda yake goyon baya, kowa ya yadda ya sallama cewa a kayi delivery. A wannan gabar nasarar ba taka bace ba. A farko dai al'ummarka ta jihar Gombe, musulmai in general, kuma harkar da'awa da malinta, a ce cewa da yawa daga cikinku akwai baiwa tare da ku bayan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka fi sanuwa da shi na harkar karantarwa da wa'azi. Ashe akwai wata ɓoyayyar baiwa da Allah ya saka wa mai girma shugaban ƙasa ya zaƙulo, kuma al'ummar Najeriya suka amfana da ita, wacce ba wacce aka saba amfana da ita na harkar karatu da karantarwa ba. To amma a wannan gabar, gabanin koma zuwa ga tambayata, ko waɗanne abubuwa ne suka taimaka maka a ka ci nasara? Shin saboda kai malami ne ka yi addu'a ka samu wannan nasara? Domin akwai buƙatar 'yan baya ya zamto cewa su yi koyi, kamar yadda ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Me ya jawo wannan nasara?
To na farko ina da yaƙinin duk nasara da aka samu daga wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Dukkan nasara Allah yake ba da ita. Kuma babu kokonto addu'a tana da tasiri wajen ba da nasara. Ba ni da ko kokonto 100%. To ran da na shiga har na fita, ba ran da na haƙura da addu'a da roƙon iyalai su mun addu'a, abokanan arziki su ban addu'a, abokanan harka, ba na rabuwa da wannan. Saboda me? Dabararka da iyawanka ba su iya kai ka ga nasara sai Allah ya taimake ka.
So da haka addu'a da ka faɗa tana ciki. Baya ga wannan, abin da na fahimta in zan ƙara bayanai, saboda Allah Ta'ala yakan taimaka maka ne musamman a lokacin da kai ka cika wasu sharuɗa na bukatan ya taimake ka. Daga cikin abubuwan da na yi learning, nake ga na koya, suke da muhimmanci da zan iya faɗa da ke taimaka mutum ya yi nasara. Na farko, mai da al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah Ta'ala, ya zama taimakonsa kake nema. A wurin neman taimakon sannan kuma ka duba waɗanne asbab ya faɗa na cewa in ka yi su zai kai ka zuwa ga yin nasara. Wannan zai ɗauki lokaci mai zuwa, ma zan takaita. Kama aiki irin na gwamnati, abinda na fahimta da zai taimaka shine, na farko, ka yi ƙoƙari ya zama alaƙar ka tsakaninka da Allah kar ka bari ta lalace. Dan adam kake, za ka iya yin kuskure, tara kake baka cika goma ba, amma ka yi ƙoƙari ya zama alaƙar ka da Allah kar ta lalace, musamman in ka ce kai musulmi ne, ana tsammanin abu da yawa a kanka. Na biyu, dukkan aikin da aka baka, ka tabbatar immediately ana baka ka yi developing strategy ko policy ko blueprint na menene matsalolin da ke wannan wurin, waɗanne obstacles ake da su, waɗanne ƙalubale ake da su, wane irin tsari za a iya bi a magance. Ina zuwa, abin da ne na farko shine na yi studying situation on the ground, na yi establishing baseline, kowane abu da ake da shi, ina aka tsaya, me matsalar ta hana abin ya ci gaba, in yana ci gaba ya za a ƙara bunƙasa shi. So kaga duk wanda ya shiga aiki ba da plan ko strategy ko policy, to zai wahala ya nasara. Masana sukan ce wai "Whoever fails to plan, he plans to fail." Dukkan wanda ya zama bai yi tsari na aikin da zai yi ba, to lalle ko ya yi tsarin ya faɗi a aikin. So ina zuwa, abin da na farko shine yin tsari da na kira shi National Digital Economy Policy and Strategy for a Digital Nigeria. Na saka masa wasu tsarnu kaman guda takwas, da kuma waɗanne ma'aikatu ne karkashi na suke da alhakin tabbatar da implementing kowanne daga cikin tsarnunan a tabbatar an yi nasara. So kaga strategy iya da muhimmanci. Gaba na gaba shine team. Dole idan aka baka aiki sai ka yi forming team. Shi wanda yake shugabanci a wuri ba kowane abu da hannunsa zai yi ba. Kana buƙatan team da za ka yi setting wanda yake na masana masu amana, waɗanda kuma suka damu da nasararka, cewa suna da yakinin in kai nasara sun yi, in ka samu matsala sun samu. To duk wanda yake shugabanci da baya da effective team, a mafi yawa baya nasara, don ba shi zai ayyukan ba. Shi aikinsa fitar da tsari, ya gurka kuma supervising, yana sa ido kaza yayi ko kaza bai yi ba. To ina da team da Allah ya taimake ni na matasa da na aiki da su, masana a ɓangaren fasahar zamani. A cikinsu akwai akalla professors mutane biyu, a cikinsu akwai doctors akalla mutane biyar ko shida, akwai waɗanda suke da MSc akalla mutum biyu ko uku da makamantansu. So team ɗin nan da na yi, wasu daga cikin ministry, wasu daga academia, wasu daga cikin parastatals, wasu ma daga private sector, na tsara musu ga tsarin da nke so kowa hau kai a kai. So sai zama kawai kamar auto drive ne, kowa san aikinsa, da safe ya san me zai tura maka. Na huɗu shine, bayan na kammala aikin sannan da ba su haƙuri, saboda aiki da ni 24/7 ne. Mafiya yawa na fi ba su aiki daga 1 na dare, 2 na dare, 3 na dare, 4 na dare, saboda online muke aiki. A cikin su akwai wanda duk awa ɗaya ko bacci yake sai ya saka alarm, duk one hour sai ya farka duba shi, na tura sako da aiki ko ban tura ba, shin akwai email ko wani WhatsApp message ko babu. So wannan team yana da muhimmanci kuma ya zama kana monitoring team ɗinka matuka da gaske. Na huɗu, akwai skills da suke da muhimmanci na duk wanda zai aiki a public office ya mallake su, wanda a yanzu da dama su ake lacking. We call them soft skills. Shi yasa na rubuta littafin da na kira Skills Rather Than Just Degrees. Na yi magana a kansu mai tsawo a ciki. Waɗannan skills din a dokta, kaga akwai abu da ake cewa critical thinking, wanda Qur'ani ya yi magana a kansa akan ayoyi da dama. Ga ko cikin Ali Imrana: "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna." At-tafakkur, kamar yadda yake Ali Imran aya ta 190 191. So kaga tafakkuri da tadabburi, Qur'ani ya kai makura wajen magana akan su. To critical thinking iya daga cikin al'amuran da ke taimaka shugaba ya nasara. Gaba na gaba bayan critical thinking shine ya zama iya abin da ake cewa creative thinking. Shine kada ya zama in ka samu abu ana yi kullum ka ce wai haka za a ci gaba dai. A'a, ka yi ƙoƙarin yaya za a yi yau ka tafi jiya, ko da jiyan ka yi nasara.
Yaya za a yi goben ka tafi yau ko da yau ɗin ka yi nasara? Yaya za a yi jibin ka tafi gobe ko da goben ka yi nasara? Shine ka riƙa kalubalantan kanka, kana creative thinking ko creativity ko kuma thinking out of the box. Shine in yau kullum hanyar nan ake bi a tafi masallaci ko hanyar nan ake bi a tafi waje kaza, to ta za in kawo wata hanya da tafi wannan sauƙi na zuwa wurin? Ai kaga creative thinking yasa da ana da keke aka yi mashin, ci gaba ne. Ana da mashin aka yi mota, ci gaba ne. Akwai mota aka yi jirgin sama. Yanzu tafiya Saudiya na a ce ko da mashin mutum zai zo, ya samu sauƙi akan yadda kakanninmu suka yi, amma lalle zai wahala. Amma jirgin ya ɗauko kai tsaye daga Najeriya sai ka aka Saudiya a cikin awa 4, awa 5 idan babu wani direct flight ne. Kaga an samu sauƙi. To creative thinking shine ko da ana samun mafita a wani hanyar da ake bi a magance matsala, ya za mu kirkiro wata hanyar da tafi wannan sauƙi? In waccan tana ɗaukar awa 10 a yi nasara, ta zan kawo wata hanyar da za a samu awa 1 ko 2 ko 3 a yi wannan nasarar kuma a ƙara adadin nasara? To creative thinking in dai kana public office is inevitable. Creativity ko creative thinking ko thinking out of the box iya da matuƙar muhimmanci. Sai na uku, complex problem solving. Complex problem solving is another soft skill da mafiya yawa akan shiga ofis Najeriya ba a san shi ba. Shine in an baka babbar matsala, waɗanne matakai za ka iya bi ka magance su? In kana ofis, kada ka riƙa tunanin karfa a ce ban san kaza ba. Haka ba ne, ba wanda yake ofis san komai da komai a duniya. Dole zama ka amince za ka iya learning daga wajen duk wanda zai iya guiding ɗinka kai learning. Dole ka sake kanka. To complex problem solving is all about that. Akwai babbar matsala, to ta za magance ta? Wa yake da basira wuri kaza da zai taimaka a magance? Dukkanin suna da matakai kamar shida zuwa bakwai da ake bi a aiki da su. To waɗannan al'amura in mutum iya da su suna da muhimmanci, su suka yi muhimmanci guda uku. In zan ƙara sai ce maka akwai teamwork, akwai coordination a cikinsu, dukkaninsu da effective. Dole idan kana da office ko kana aiki ya zama ka amince da cewa za ka amince ka zama kamar kai ma a ce 'yan ƙwallo ne guda 11, to dole ka amince ka zama team player, cewa na amince wani iya da amfani, wani iya da amfani. Dole mu yi haƙuri da juna, mu kawar da kai akan juna, mu yi haƙuri da tozartawan juna da kuskuren juna don a yi aikin tare a kai ga yin nasara. Waɗannan suna daga cikin al'amura da zan iya kwaɗaitarwa da cewa idan wanda yake aiki na hukuma ya samu kansa ya ɗauka, cikin taimakon Allah suna taimaka masa ya yi nasara. Kuma yadda kamar a jiya kaga fiska ta ta yi haske.
Kafin na zo gurin masu kallonmu da sauraronmu, kada ku manta cewa muna tare da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami Abdulrahman a nan garin Makka, dab da masallacin Harami, inda muka same shi a arha a bayan kammala aikinsa. Ya zo gabatar da aikinsa na ibadar aikin haji. Muka ce bari mu ribaci wannan dama don mu koya daga cikin wato gwagwarmayar da ya yi na tsawon shekara 4, musamman a mukamin minista. Kun dai ji manufar abin shine a saurara a ji, 'yan baya su koya, musamman matasa. Professor, kamar yadda yake a kowane aiki, ba ka rasa shi da ƙalubale, ba ka rasa shi da matsaloli. Kuma Allah ya ƙi a ce komai in aka tsara sai ya yiwu in ba shi tsarinsa ba ne ba. Ko waɗanne manya-manyan ƙalubale ne ka yi ci karo da su, ko da kuwa an iya shawo kansu, sunansu ƙalubale in ba a shirya masu zuwa a haka ba?
To na farko gaskiya abin da zan faɗa, babban ƙalubale da na samu mai iya yiwa babu wani wanda ya same shi gabanni nan a nan kusa a tarihin Najeriya, shine cewa in ka shiga ofis kana da sifofi guda uku, to sai dai taimakon Allah. Ni kuma sai zama ina da guda huɗu, na hudun kuma an fi kinsa fiye da kowanne. Sannan kafofin jarida da watsa labarai mafiya yawa suna kudancin ƙasar. In kana da ɗaya daga cikin siffa uku nan, matsala ne. To amma ni sai zama ina da guda huɗu, kuma na hudun an fi kowanne kinsa. Siffa ta farko, a ce kai dan arewa ne. Arewa yawanci ba mu da midiya masu tasiri kamar da kudu ke da shi. Wannan ƙalubale ne ga al'umma. Siffa ta biyu, a ce kai Hausa Fulani ne. An ce Hausa Fulani, su ne waɗanda ake ga majority a arewa. Ko da baka cikin Hausa ko Fulani ko kana cikin Kanuri, kowace kabila ne, kabilan nan ta shahara da musulunci, ana ga waɗannan kabilan kawai kamar asalinsu musulmi. Irin wannan mafiya yawan kafofin watsa labarai, sama da 90% mai wannan siffar aurensu ya shiga uku, ba sa kaunarsa.
A kansa in ƙarya ne za su kirkira su faɗa. In alheri yayi za a ɓoye, ba a so a san alherin. Idan ya zama dole sai an fada, to sai a rage wa alherin daraja kamar da kashi 90 cikin 100, sai a gutsura ɗan kaɗan. Na huɗu da na ƙara shine kuma ana gani na almajiri mai karantar da addini, kuma ban daina karantar ba, zan je masallaci da yi ta'alim, zan yi tafsirin Ramadan. To wannan sai ya zama duk wanda yake kin musulunci yanzu sai ya gan kana gwamnati, to ya samu damar da yana ga in ya cutar da ka, ya cutar da addinin. Wannan ita ce siffa ta huɗu da ba ni zaton a cikin yan uwa ko wanda Allah taɓa kai shi ga wannan daraja din a duniyance ta jarrabawa ko mai bashi irin wannan. Kuma abin da ake sha'a shine ka bar karantar da addini. Ni kuma nace ba zan bari ba, ba yadda ba a yi da ni ba akan sai ka bari, nace gaskiya ba zan bari ba. Kuma alhamdulillah haka aka ci gaba da yi tun da aka fara a shiga ofis, ba a taba tsaye da darasi ba, a taba tsaye da tafsirin Ramadan ba. Sunna TV ku kowane shekara kuna sa tafsirin. To waɗannan al'amura, Malam Ibrahim, da a ƙasar mu ba a hukunci akan wane ya cancanta ko bai cancanta ba, akan wane ya iya ko bai iya ba. Abin da ke hukunci shine me addininka, me kabilarka, wani ɓangaren ƙasa kake. In ku kana da siffa ta addini, kana karantar da addinin, za ka shiga taro, wance ta baka hannu ka ce a ba za ka gaisa ba, ka wuce. So kowannen kaɗai ka riƙe, to sai dai ka yi haƙuri da zama a wurin. Ƙalubalen da muka tunkara, waɗanda ake sani a cikin kafofin labarai ko wani abu, malam, ba su wuce kashi 3 cikin 100 ba, saboda kashi 97 cikin 100 har yanzu ba mu faɗe su ba. Amma babu ƙalubalen da ba za ka tunkara ba. Me dalili? Ko kuma a ce lokacin sallah za ka tashi ka fita ka je kai sallar ka. So duk waɗannan al'amura, malam, akwai ƙalubale. To ƙalubale na farko shine identity. Zaman ka ɗan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi, kuma wanda ake ga mai karantar da addini, kuma yake da sha'abiyya a cikin al'umma, ana ga ana sauraron sa, ana tasirantuwa da shi. To wannan ya buɗe ƙofa ta ƙalubale kala kala kala. Me ake nema? Ana sha'anka ko kun yadda addinin, ko kun yi compromising addinin, ko kun walakar da shi. To shi ake ba a nema ba, kuma ba a samu wani wato sai a yi wasu abubuwa. Abu na biyu da ke ban wahala a ciki zan iya faɗa na ƙalubale shine ka samu kanka a ma'aikata. Yanzu misali a ministry, kana minista, duk ministry nan wanda kake wurin, a doka baka da ikon ɗaukan mutum ɗaya aiki. A minista ba da minista duk Najeriya ba da ke da ikon ya ɗauki staff na ministry aiki, ko da driver ne. Sannan na biyu, ko laifin mutum ya kana minista, ko direba ne, baka san kore shi ba. Dukkan civil servants da ke suna ƙarshen permanent secretary ne, shi kuma yana answerable ne to the head of the civil service. So abin da nake nufi shine waɗanda suke ministry nan dukkansu da duk ƙazantar su sai ka zauna da su, baka da ikon ka sallami wani, baka da power a kansa. Kuma za ka zo ka samu mutane da dama manufofinsu daban-daban ne. A waɗanda suke irin waɗannan ayyuka, waɗanda suke da kyakkyawar manufa da riƙon amana da gaskiya akwai su, amma 'yan kaɗan ne. Waɗanda suke masharranta, wani akan miliyan 1 idan zai samu wani naira in Najeriya za ta watse bai dame shi ba, zai iya zuwa kowane ɓangare ya rashin gaskiya. To babban ƙalubale na biyu shine ka samu mutane a wurin ministirin sama da mutum 1,000 misali kana aiki da su, amma baka da ikon ka dakatar da wani, baka da ikon ka sallami wani, baka da ikon ka yi suspending wani, baka da ikon ka ɗauko direba ka aiki da shi. Duk doka bata baka dama ba. So bi ma'ana duk wanda ka samu a wurin koya yake, dole sai ka aikin da shi. Kuma wani tsari mai wahalan gaske, in an ce wani shine director a wurin, akwai deputy director, akwai mai yiwa assistant director. To ko da sun fi shi aikin, dole shine ogan su, bai da za ka yi, dole sai ka yi, saboda shine asalin bureaucracy din. Babu dama ka ƙetare ka ce assistant director nan da shi ya fi amana da gaskiya da iya aiki, don Allah bari ne aiki da shi na bar wannan, baka isa ba. Shi din zai zauna a wurin ko babu yadda ka iya. So irin waɗannan al'amura, ka samu tsarin da duk yadda mutum ka san barnarsa kuma sai ka yi aiki da shi, to ya fi komai wahala. Shi yasa wannan yasa duk lokacin da na ga barna aikin da na yi, in na ga wani abu da na ga ya wuce na yi haƙuri, in ƙarami ne na kira permanent secretary ce to waɗannan ƙarƙashin kake kaza da kaza ba daidai ba ne, a je a gyara. Wani lokacin na ga abu ya tsaye, sai in ba shi a rubuce in ce a je a gyara. In na ga wani abun da aka yi na rashin gaskiya ya yi tsanani, sai rubuta takarda zuwa ga head of the civil service na Najeriya ce ga waɗannan ƙarƙashin ki suke, ga irin abin da suka yi, ki ta matakin da zaki ɗauka a kai. Ko satin da zan bar ake sanar da rubuta takarda. In kuma wani abu ne na gani aka yi na rashin gaskiya, ina rubuta leta hatta wa EFCC ko DSS in ce ga leta, ga kaza da kaza. To wannan shi ya taimaka, tunda ba da power ni da zan iya yi, doka bata bani ba, kuma bani so na karya dokar, sai in tura waɗanda alhakinsu ne su su yi duk abin da suka ga ya dace don su magance matsala.
To dokta, wannan abu ne mai wahalar sha'ani. Kana aiki da mutane, baka da ikon ka yi hukunci a kansu, baka da ikon ka canja su, baka da ikon ka sallami wani ko ka ɗauki wani. Har wanda na ce team na yi making, usually sai dai ko ka ɗauko wani secondment ko sabbatical ko wani temporary release kawai don su zo su taimaka maka. Amma dokar bata baka daman ka ce yau ka zo minista, bari ka ɗauki ma'aikata a ministrin ka ba. Baka da wannan damar.
To Professor, a yau kimanin wajen sama da shekara 30 kana wa'azi, kana karantarwa. Tun shekarunka ba su kai 20 ba kake wannan gwagwarmaya. Ni shaida ne akan wannan da sauran 'yan uwa. In ba ka manta ba, lokacin da aka sanar da sunanka a matsayin minista da kuma yadda ka je ka amsa tambayoyi a majalisar ƙasa, da yadda mutane suka yi ta jin daɗi da gwadon da yadda jawabanka suka ja hankali saboda ban ƙayansu, ya zamto kamar ba a yi wani minista ba, wani ministan da aka ayyana sai kai, kamar kai ɗaya ne aka naɗa a wani lokacin. Manufar wannan magana yana gwada alakar ka da mutane tana da faɗi, domin mai sharar hanya ya san ka, mai sai da tuwo akan hanya ta san ka, ɗan acaɓa ya san ka, saboda kai malami ne mai wa'azi. Duk cikin abin da ka ambata na ƙalubalen nan, baka ambata mu wanda suke mun san ka a fagen wa'azi, duk da cewa mun san cewa kuma kai gwani ne akan harkar boko. Shin ba mu dame ka ba da yawa lokacin da kake minista? Ba mu yi korafi da yawa akan ka ba kan cewa ba ka yi abin da ya kamata ba, baka ba mu ragon layya ba, duk da cewa na san kana ƙoƙari? To amma dai shin waɗannan ba su zamto maka wannan ba ƙalubale ba ne ba, ko ka ɗauke shi ne a matsayin abu na yau da kullum?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko da ka faɗa, a karantar da addini, ina ga a public, banda ma irin na islamiyya, shekara 35 yanzu. A lissafin bature daga 1988 aka fara samun public wa'azi a bainar jama'a. 1988, kaga zuwa yanzu akalla kana da shekara akalla 35 zan ce ana yi. Kuma alhamdulillahi kullum ana ƙara experience a ciki. Allah ya karɓi daidai ɗinmu, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Abin da ka faɗa ɗin ƙalubale ne, sai dai ba kowane abu ne ake faɗansa a cikin jama'a ba. Daga cikin wahalan da muka sha, misali, a doka ta Najeriya babu dokar da ta ba wa minista daman ya ba da kwangila. Duk Najeriya babu dokar minista ba da kwangila. Na farko, idan za a yi advert a yi kwangila a wuri, permanent secretary yake yi. Na biyu, akwai tenders board da ake yi, wanda za a zauna a nan ake meeting, wane ya yi nasara a bashi, wane bai yi nasara ba kada a bashi. Minista bai a doka bai isa shiga wurin ba a ministirin. Permanent secretary shine chairman din. Directors na ministry su ne members, kamar director na finance, na procurement, na legal, su ne members. So kaga dukkan process din babu inda minista da ke alhaki a cikin ma ne ya bayar. So daga wasu ministers suna yi, shi za ka ji ana ta rikici a ministirin tsakaninsa da permanent secretary. Amma ni tun da na je na zama minista har na kammala a ministirin, ban taɓa ba wani mutum kwangilan naira ɗaya ba, saboda doka bata bani dama ba. Babu dokar da ta bani. Iya inda dokar ta tsaya a nan na tsaya. Kuma duk ministirin ba wanda zai ce wai ga wani aiki nan da ni an bani na yi, ban taɓa yi ba, saboda dokar bata bani dama ba. In dai ka zo ka kana da complaint, sai ce to ka je ka bi tsari. A'a, an ce za a mika takardu, sai ce to je ka wajen perm sec, in ka cancanta za su maka. To mutanenmu da dama, Dr. Ibrahim, ba kowa ya san dokar ba. In ka shiga kana almajiri yanzu, yadda wasu minista suke zuwa su yi ta faɗa da permanent secretary akan kwangila, inda rana ɗaya na ji na ce sai an ba wa ne, to da duk masu addini sun shiga uku. Daman hujja ake nema, kadar a ce ka je ka shiga aikin da ba naka ba. Kawai abin da ake nema kenan. Kula ga wannan, sai zama ban shiga harkar da ba tawa ba. Iya abin da doka ta ce shine iko na, a kai na tsaya. Masu addini wani zai zo shi sai ko wasu wanda ka sai mutum ya zo ce ya zo ka bashi kwangila. Wani ma babu advert, babu aikin haka, sai ɗauka takardu sai ce ga mai kamfani kaza ce idan aka bayar za a bashi 20%, sai a bashi. To ta masa bayani, ba kowa zai fahimta. Wani ma kana bayanin kansa sai zama ya shiga wani damuwa, shi bai ma fahimta abin saboda ba harkarsa ba ne, kuma yana so sai ya shigo harkar yanzu an bashi. Kuma laifin yan kwangilan ne. Duk wanda suka san kake ga girman sa, su sun san ba alhakin ka ba ne, amma sai a jojen sa, Allah shi gafarta malam, akwai aiki kaza da a wuri kaza, an samu aiki kaza, za mu baka 20%. To shi idan yake 20% sai ya rude, sai ce to mu tafi Abuja. Ai shi ga misali, Malam Ibrahim, waɗanda suke zuwa Abuja ban bani nan ma ya sauke su a hotel, a ɗauki nauyin abincinsu, Har inda a tafiya na gansu ba za su irgu ba. So da haka duk abin da aka samu dama na alkhairi ba da na yi personally kamar ragon layya a azumi, wannan aljihuna ne. Duk abin da na aljihuna kuma tsakanina da Allah ne, ba na buƙatar na bayyana wa duniya ta sani.
Yawa, so sai in ce Duk da haka ka
Amma duk da haka akwai hanyoyi da aka taimaka mutane da doka bata hana ba. Waɗannan suna nan da dama kuma sun fi shurin masaki da within doka an ba da dama, ko kuma wata alfarma a wani wuri ma da bai shafe ka ba, ka ce ok, gawa ne iya neman alfarma kaza, ku duba idan ya cika sharaɗi a taimaka masa. To wannan kuma da dama ta wannan hanyar sun yi qualifying, Allah ya ba su. Da dama an sama musu aiki. Ran da nake compiling adadin jama'ar da kawai na sama wa aiki, Allah shine shaida, da na ga adadin su da suka samu aiki a wannan shekaru, wallahi dokta, ina zaune kawai sai na ji kwalla na farin ciki na zuwa daga zuciyata. Daga Gombe suka kira ni, state government suka ce suna so su ga adadin ayyuka da aka yi. Kawai na tara musu projects da na kai na Gombe. Wasu ma ba abin da ya shafe ni ba ne, a gina asibiti na biliyan kaza, yin kaza na biliyan kaza. Wasu ma kawai alfarma za ka je ka nema kaga ana yi, cewa a kawo wurin ku. Da aka haɗa mutanen, gwamna da kansa ya zo gida na ya karɓa, ya karɓa, ce duk wannan adadin abin da ce masu, wallahi wannan ma ba a kammala ba. So in ka duba wannan irin alkhairan, sai ka je ka samu peace of mind cewa da dama sun amfana. Kuma ko a cikin yan uwa almajirai masu karanta, da dama 'ya'yansu kace-kace an ɗauke su ayyuka ta ɓangaren mu nemi alfarma muwa, don ba ma ɗaukan aiki, minista ba dokar ta ce ɗauki aiki.
Gaskiya mun, Professor, mun gode. Wannan abun zan so ka tsaya a nan gurin saboda wani abu ne wanda yake muna maka fatan alheri. Kawai ya zamto dole ne ma mu tunatar da mutane, musamman saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai gode wa Allah ba wanda baya gode wa mutane. Ba za a je da nisa ba, mu a gidan talabijin din Sunna TV mu ma shaida ne akan irin wannan abu. Ɗaya daga cikin manyan ma'aikatanmu wanda da ka maka ne muka ba mu slots, ka kuma sama masa aiki, yanzu nan ya fita daga aikin Sunna TV mun ɗora shi aikin wannan daban. Kuma akwai dabarbarun da aka yi aka taimaka. Allah ya saka maka da alheri. Kwanan nan wasu ƙungiyoyi, wasu ƙungiya suka yi press conference, suka yi kira wa gwamnati mai ci cewa Minister of Communication, ministan sadarwa da za a yi nan gaba, suna fatan a yi shi a cikin Krista ba a cikin Musulmi ba, saboda wasu ƙorafe-ƙorafe da suka ce kamar wato an tafi da yawa an bar su sakamakon ɗan riko da aka yi na wani lokaci. Duk da yake cewa a dokar ƙasa ba inda aka ce duk Kirista ya zama minista ko Musulmi dole. Ko ka ji wannan magana, ko ka kalla, ko kana da wata abin cewa kai?
Gaskiya ban kalla ba, kuma ban karanta ba. Amma dai na taba ga headline din online, amma ko buɗe abin irin wannan abubuwan ba na karanta su, kuma ba wasu abu ne masu amfani ba da ya dace ka karanta ka shiga ta. Na ga headline, ba zan bai maka ba, amma ban karanta ba ko ban san ba, kuma ba da bukatan comment akan wannan. Idan muna da shawarwari, muna da hanyoyin da za a iya bayar da su, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah wa duk abin da yake alheri ne wa Najeriya, Allah ya hukunta.
Muna fatan Allah ya kiyaye ka ya kuma kiyaye al'umma. To sai tambayar mu wadda ita ne jigon da ya sa muka nemi wannan hira, kuma za mu so a yi ta a taƙaice tunda na san mu ɗauki lokacinka.
Haka ne.
Yaya aka yi bisa ɗabi'a idan aka ba wa mutum mukami komai karancinsa, sai ga ya shiga cikin wasu lamuransa da ya saba da su na yau da kullum? A minista fa aka ce, kusan komai da ke ƙarƙashin ka na Najeriya ne baki ɗaya. Yaya aka yi ka iya managing, ko da hakan Hausa ka iya haɗawa tsakanin karantarwar ka baka daina ta ba, kuma aikinka na gwamnati ka yi shi, har ma ake cewa ka yi wa saura zarra? Me ya faru? Me ya sirru akan haka?
To, assalamu
Wato nasihar ka ko da wani ɗan uwa almajiri zai samu kansa irin wannan yanayin, ya kan me ya faru, me ya sirrin haka?
A to, abinda na experience ya karantar da ne, doctor, mafi muhimmanci a ciki, kamar yadda na fara da shi, shine duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah a ciki. Har ga Allah, tun da na fara wannan aiki, ba ma nan ba, tun ina DG ne da shekara 7 da suka wuce, har ga Allah ba abin da nake ba tare da na kaskantar da kaina na roƙi Allah ba, kuma na roƙi waɗanda nake zaton Allah yana karɓan addu'ansu su roƙa mun Allah. Bil haƙiƙa wannan shine mataki na farko. Na biyu, bisa ga experience, abin da zan shine mindset.
Mindset a aiki na da matukar muhimmanci. Ababe da dama da zan zo na aiki, akan ce mun completely impossible. Ni ko in dai ba Allah ne ya ce abu is impossible, ba na da cewa is impossible, sai na bashi trial. A aikin da nake akwai abubuwa sun kai guda tara, dukkaninsu kowane za a ce ba zai taɓa yiwa yi ba, amma dukka taran babu wanda Allah bai ban nasara na yi shi ba. Dukka guda tara, daga fara zuwa kammala, kowanne an yi tarage wannan is impossible, ba zai taɓa yiwa yi shi ba, amma kuma cikin taimakon Allah na yi. To ina da belief na cewa mindset ɗinka, ya ka ɗora zuciyarka, ya tunaninka yake, da kuma zamanka very optimistic, iya da tasiri wajen nasararka, yana da matukar tasiri. Na uku, doctor, shine na tasirantu da time management. Nakan ce time utilization, management and prioritization ababe uku ne. Kaga na farko utilization na lokaci, na biyu management na lokaci, na uku kuma prioritization na lokaci. Waɗannan abubuwa guda uku suna da muhimmanci matuƙa da gaske. Ƙarƙashin su kuma ka hada da fiqhul aulawiyat, shine ka gane me yafi muhimmanci, me aulawiyya naka, me preference ɗinka, me priority ka a rayuwa. Yana da muhimmanci. Kaga kana da idara na lokaci, kana da fiqhul aulawiyat. To a matsayin mu na almajirai, na san hadisan irin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, irin su Salman rahimahumullah, irin wa radiyallahu anhum da makamantansu, na tasirantu da su akan time management. Min babil misal, ga hadisin ko da Ibn Mu'adh da ya samu manzon Allah yana complain shi kullum ibada yake, bayi da lokacin iyalai. Ga hadisi a Bukhari, ga Muslim, amma ga riwaya ta Abu da hadisi na 1693 da yake cewa: "Inna li jasadika alayka haqqan, wa li ahlika alayka haqqan, wa li zawrika alayka haqqan, fa ati kulli dhi haqqin haqqa." To time utilization, time management and time prioritization suna da matukar muhimmanci. Duk wanda ya sanni, musamman kamar ga Senator Shehu Buba, muna tare, da yake yana Abuja, ba mu rabuwa mafi yawan lokaci, ko a gida ko a ofis, duka sun tabbatar ba da lokaci na minti tina. Zan tsara lokaci na tun safe, na san da mai zan tashi sa. Daga na samu minti 10 da bana tsammanin wani abu ya zo ya gifta, to sai affecting schedule na ranar. Komai a tsare yake. In na shiga mota daga ofis zan je gida, a cikin mota tun gabanin gari waye gobe, na san gobe insha Allah daga gida zuwa ofis mai zan yi a mota, daga ofis zuwa koma gida na san me zan yi a lokacin. Duk wannan sai na kiyaye su. To tsara lokaci, kar ka bashi kawai a zube haka, yana da matukar muhimmanci. Idaratul waqti yana da matukar muhimmanci, kuma dole zama ka fahimci aulawiyya naka na lamuran da za ka yi. To gaskiya waɗannan mala akan su na rayu, kuma daɗi da daɗawan cewa Allah ya jarrabe da cewa bacci na bayi da yawa. Nakan iya rayuwa sau da dama akan baccin awa 2 a wuni ya ishe ni. A dare wani lokacin ne awa 2 na kammala, inda safe ne awa 2 ya ishe ni. Mafiya yawa ga waɗanda suka sanni, na fi yin ayyuka na ma a dare, daga 11, 12 na dare gidana kowa ya bacci, ni na fara aiki. Ba na kwanciya sai na yi asuba, na dawo na yi abu ɗaya biyu bayan asuba, maybe yara sun tafi makaranta da kuma sai in ɗan kwanta. In na kwanta nan na yi 2 hours ya ishe, kuma watakila sai gobe da safen Allah ya kai mu. So nadir jiddan ka ga na yi bacci a dare. Kuma in na yi baccin kaɗan, har tafiya nake bincike likita, na yi ta medical check up cewa a duba ko dai rashin bacci na cutar, sai a ce babu wani abu a jikinka. To sai na coming across akwai scientific evidence da ke bayyana akwai jama'a da Allah ya jarabe su da karancin bacci. Even though bayan kammala wannan aikin, alhamdulillah, baccin ya dan karu. Maybe shi yasa ganin na kara zama fresh din.
Wallahi dan yanzu mutum ya ganka sai ya ɗauka cewa baka wuce ɗan shekara 40, 30 ɗin da wani alhali.
Kuma na haura 50, alhamdulillah.
To alhamdulillah, mai girma minista kuma shehin malam musulunci, na faɗa na ƙara maimaitawa, wannan shine babban mukamin kamu da muke alfahari da shi, kuma muna godiya ma Allah subhanahu wataala da cewa a matsayinka na malamin addini kai delivering, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya wuce maka gaba a cikin sauran lamuranka, tunda har yanzu ana cikin shekarun da za a yi wa al'umma hidima. Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya sa a yi hidima wa al'umma. Mafi ɗimbin wannan shirin, kusan sama da mutum 2,000 take yanzu haka suke kallon mu kai tsaye, tunda ka san bisa tsari kuwa nan da awa ɗaya zai iya kaiwa dubban ɗaruruka. So mutane mafiya yawan su duka addu'a suka ta maka da maka fatan alheri. Kawai ɗaya ne na fahimci yake cewa Yana so da Allah malam ya bashi ragon layya, mutum ɗaya. To da za mu iya samun sa da sai in ce to ko bai bayar ba, ga wani sanata nan wanda shike aminin malam, sannan kuma ga Alhaji Yakubu mai AYM Shafa, mai gidajen man nan, duka muna tare da shi. Ko shi cikin waɗannan guda biyun, insha Allah sai na sa wani ya ba da ragon layyan nan. So in kana da namba ta malam, ka neme ni insha Allah. Mutum ɗaya ne na gani, kar biyu su zo, ragon layyan ku yana me yana nan. To mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, na gode da aka bani dama, kuma mun gode Allah da addu'o'i da fatan alkhairi da yan uwa suke mana babu dare babu rana. Addu'o'in suna da tasiri wajen nasara da aka yi. Kuma kamar da aka sani, dama ina karantarwa a jami'a. Na da aiki na Federal University of Technology Owerri a Imo State. Har yanzu ina yanzu shekara na 2 da akalla wata 3 ina aiki da su tun daga March 2021 to date. So na ci gaba da yi, ko yanzu haka akwai thesis na doctora na PhD na ɗalibi na.
A gafata bala, a huta tukunna ma. Inda kai fuskar nan da ce maka ta yi kyau, kada ƙara sata ta mi ta ya mutse. Ga ɗaya daga cikin yan uwa, Malam Usman, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, muna tare da shi a cikin wannan gurin da muka yi hira da kai, kuma bayan mun ci abinci da liyafar da muka shirya mana, muna ƙara godiya. Malam Usman.
Allah ya taimake ka.
Me zaka ce?
To gaskiya muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, kai ma muna maka godiya da muka samu halartar wannan lakca, dan ya wuce hira. Sai dai wannan lakca wacce wannan muhadara wanda take cike da fa'idodi. Na san gaskiya musamman dukkan waɗanda suke layin ma irin na malam, lalle na san sun fa'idantu fa'idodi masu yawan gaske, har ma wanda ba sa layin, babu dai wanda zai ji wannan abun face ya fa'idantu da wani abu a rayuwarsa. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan kuma shi ɗalibin professor ne lokacin da yake karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ban sani ba, kana jin Hausa? Hausa dole. Kana ji?
No, I don't speak Hausa.
You don't speak Hausa? You speak Arabic?
Yes, Arabic.
طيب.
نعم.
طيب، ماذا تقول عن الشيخ؟ شيخنا تحدثنا، أجرينا معه مقابلة صحفية عن حاله بعدما ترك الوزارة، وتحدث بكلام يعني أثنى وأثرى فيه.
نعم.
ماذا تقول فيه الشيخ؟
ما شاء الله تبارك الله. هو البروفيسور حقيقة عندما درسني في الجامعة الإسلامية.
Lokacin da ya karantar ka jami'ar Musulunci ta Madina.
نعم، غير مفهوم التدريس حقيقة.
Ya canja muku tunanin yadda ake karantarwa gaba ɗaya.
وكان ملهما حقيقة.
Mutum ne wanda yake mai basira, mai wasu irin baiwa mai yawa.
نعم، فنسأل الله، جزاه الله خيرا.
Mu Allah ya saka masa da alheri.
ونسأل الله أن يوفقه
Muna fatan Allah ya datar da shi.
نعم، جزاكم الله خيرا.
Sannan kuma kaga wanda shi yake hana mu ganin minista lokacin da ke minista, a lokacin da muke yake yi. So yanzu kai wani haƙuri zaka ba mu? Muka nemi mu ga da muka sau da yawa muka nemi mu gan shi, amma kuma baka buɗe wani ƙofa, duk da ke cewa kayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Na sa ne don ya zamto kawai a yi nishaɗi, kuma shi ma ɗalibin ilimi ne kuma injiniya ne, Ibn Ibrahim Guru. Me zaka ce mana?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To ina ƙara ba wa 'yan uwa haƙuri da abubuwan da ya riga ya wuce, wanda Allah ya gani mun iya ƙoƙarin mu, kuma muna roƙon Allah abubuwan da muka
Ba ku yi laifi da yawa gaskiya.
Abubuwan da muka ƙaru daga wurin shi professor, gaskiya abu ne wanda har abada a rayuwar mu zai wato zai tasirantu a rayuwar mu. Muna kuma ƙara gode masa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ji ƙan mahaifa, Allah kuma ya kawo babban rabo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka ƙara aure lokacin da kuke cikin yau. Assalamu alaikum. Yau masu jibi mu da sauraron mu, mun so mu sanya abin ya zamto akwai nishaɗi da farin ciki da a tare da shi, tunda na tabbatar ba wanda ya samu damar da muka samu tun bayan barinsa minista. Wannan kuma saboda darajar da muke da shi a tsaguri na addini. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya wuce mana gaba. A ƙarshe na cewa subhanakallahumma wa bihamdika. Gabanin haka, insha Allah masu bibiyan wannan shafi za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a gurare daban-daban, a lokatayya daban-daban, kuma shi ma insha Allah Professor sake sake dawowa, musamman lokacin da muke cikin gudanar da ayyukan hajji kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.